Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. A cikin bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku sabuwar hanyar da za ku bi ku seta transfer layin Airtel ɗinku da kuma yadda za ku ringa turawa mutane kuɗi ta cikin layin naku zuwa kowane layi. Wannan hanya tana da matuƙar amfani sosai. Idan kuka duba a baya, mun yi muku wani bidiyo wanda muka ce za ka iya seta layin transfer ka na Airtel da wannan code ɗin da muka bayar a baya. To wannan hanyar sun riga sun rufe ta ga waɗanda ba su yi ƙoƙari sun seta ba, ta daina amfani. Amma duk wanda bai seta ba yana so ya seta kuma ya bi wancan hanyar, ba zai samu biyan buƙata ba. Yanzu wannan sabuwar hanyar da za mu baku code ɗinta ku seta ta ita, insha Allahu za ku samu biyan buƙata. Idan ka sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, zaka ga wata alama a ƙasa, wato subscribing, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon.
Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, akwai code ɗinsu da suke bayarwa 1234, shine zaka iya yin transfer kai tsaye da shi, ba sai ka tsaya sai ta ba. Amma wannan hanyar ma ba za mu nuna muku ita ba, saboda ba ma so mu yi amfani da code ɗin kamfani. Muna so mu create na code ɗinmu ne wanda mu kaɗai ne za mu iya transfer da shi, ba sai wani ba. Kaga idan muka saita da kamfani, kamfani za su iya amfani da wannan code ɗin. To saboda haka shi yasa muka ce za mu nuna muku code ɗinku da za ku yi amfani da shi. Yanzu da farko, misali, idan kana so kai canja pin na su ka ɗora naka, idan kana so ka yi transfer, dole sai da wannan pin ɗin naka za ka yi. Sai ka zo ka danna wajen contacts ɗin kamar haka. Bayan ka danna, sai ka sa *432, sai ka sa hash, sai ka tura zuwa layin Airtel ɗinka. Bayan ka tura, sai ka jira shi kaɗan ya gama loading, sai kawo ka fuskar da yake ƙoƙarin kawo mu. Yanzu ga fuskar nan ya riga ya kawo mu. Sai ka zo ka danna lamba 3 kawai. Kana danna lamba 3, sai ka jira shi kaɗan, zai kawo ku wannan fuskar. A nan za ku ga ya sa change pin, lamba 2 kuma forgot pin. To wannan forgot pin ɗin, ko da ka sa pin kana so ka canja shi ko wani ya gano shi ne, to idan ka zo forgot pin ɗin nan, dole sai ka kira kamfani sannan za su baka wani sabon pin ɗin ka samu damar canza. Kawai sai mu danna lamba 1 tunda mu yanzu canza pin za mu. Bayan mun danna lamba 1, sai mu jira shi kaɗan, zai kawo mana nan ya ce "Please enter correct pin." To pin ɗin su, digit ɗin su ake so ka sa shine 1234. Kun ga shi? Kawai sai ka send. Bayan ka tafi nan, zai ce ma "Please enter new pin", sai ka danna pin ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Yanzu misali, bari mu sa pin ɗin mu yanzu da za mu yi amfani da shi. Kun gani, kamar haka, sai mu tura. Bayan mun tura, zai ce ma kai confirming new pin ɗinka, kawai sai ka sa haka. Kun gani, kana turawa, saboda mu yanzu mun riga mun saita da wani pin ɗin, ba da wannan ba ne. Kuma idan zaka canza, dole sai ka kira kamfani da 111. Sannan yanzu mun tura, za ku ga abin da za su ce mana. Kun gani, mun riga mun yi amfani da wancan pin din. Gashi nan, "Please password you are entering was incorrect. Please check and try the transfer again. Please note the default password is 1234." Kun gani? To yanzu misali, mu kawai sai mu fita. Mun riga da mun kai. Idan zaka sai ka transfer kenan, zaka fita wannan hanyar, sai ka sa sabon pin ɗinka, ka canza pin ɗin su kenan. To mu mun riga mun canza pin ɗin ne, shi yasa suka nuno mana haka. Wannan kenan. Sai kuma idan zaka yi wa mutum transfer ɗin, kowane irin layi ne zaka iya turawa, ba wai dole sai layin Airtel ba. Ita transfer zaka iya tura kowane layi. Kawai abin da zaka yi, sai ka zo ka ƙara shiga wajen contact ɗin, misali kamar wane ko ba da kuɗi dan turo min, ko budurwa ta zaka dan tura mata da sauransu. Kawai sai ka sa *432 kamar haka, ka sa star, ka sa 1 star, sai ka sa lambar wayar wanda kake so ka turawa kamar haka. Yanzu bari mu sa wannan lambar wayar 090 43, sai mu sa 93 82 kamar haka, sai mu sa 70 a ƙarshe. Kun gani, yanzu mun riga mun sa wannan lambar, sai mu sa star, sai mu sa adadin kuɗin da muke so mu tura, sai mu sa 100 naira kawai, sai mu sa star. To wannan code ɗin da muka seta transfer layin namu da shi, sai mu sa shi a nan a ƙarshe kamar haka. Kun gani? Kun gani, sai mu sa hash kawai, sai mu tura zuwa layin Airtel ɗin da muka seta transfer layin namu da shi. Sai mu jira kaɗan. Kun ga a nan ya sa mana "Your request to transfer LG", ga hinan, "You will be processed in a short time. Text ID." To kai ma in dai ka riga ka seta line, in dai ka riga ka seta transfer layin Airtel, abin da zai sama kenan. Kun gani, transfer ka tayi, kuma kuɗin da ka tura sun yi kamar yadda ka so. Ka gani, processing in a short time. Kun gani, in har ka riga ka seta transfer da wancan tsarin kuma ka bi wannan hanyar da muka nuna ma, insha Allahu buƙata za ta biya.
Wannan shine ƙarshen darasin namu. Ku kasance masu danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar share domin sanar da ku sababbin.